Annabi a kayan ciki hanta kawai yake ci, baya cin koda saboda ita muhallin fitsari ce, baya ci sai hanta kaɗai. Sauran naman kuma wanda yake ci alayhi salamu naman wuya da kuma karfata, sai kuma tsara. To masana da suka bi sai suka gane a nama wannan shi ya fi amfani ga jikin ɗan adam, kuma shi ne ba shi da nauyi a uwar hanji. Idan an ci, uwar hanji takan zuƙi kamar kashi 90, 10 ne ke zama bayan gari. Amma sauran naman duk da mutum zai ci, sama da rabi bayan gari ke tafiya. Amma wannan gure guda uku da annabi yake ci su ne suke da wannan. Wannan kenan. Sannan idan ya zo zai ci abinci alaihi salamu, da hannun dama yake ci alaihi salamu. Sannan kuma sai ya yi bismillah. Sannan kuma iya gabansa yake ci alaihi salam. Sannan ko baya cin tsakiya saboda albarka ce take sauka, sai dai a hankali a hankali har ka ji. Ko da wani abu ka gani a wani gurin kai kaɗai kake cin abinci, to sai dai ka ɗauko shi ka da shi gaban ka, sannan daga baya ka ɗauka. Sannan ka zo aka kawo maka abinci, a kawo maka tire, ga kuma shinkafa, ga miya, ko ga tuwo, ga miya, ko ga doya, ga miya, ga tire, aka ce zuba. To sai a duba a ga waye ya san sunna. Idan ka aje tiran a nan, ka aje shinkafar a nan, to ba kai dama ita ba. Sai dai ka aje tiran daga nan, ka aje shinkafa daga nan, ka dinga ɗiba daga nan kana zubawa. Sannan miyar ma ka yi mata haka. To sannan ka aiwatar da sunna. To in ka kuma zo ka gutsira, ka saka kai basmala ka ci, to in ka gama cin abincin kuma hamdala za ka yi. Kowa ya san haka. To amma ya ake aiwatar da basmala, ya ake aiwatar da hamdalar? In